Wa'adi na awa 48 su dawo da gawawwaki na Yahudawa, ragowar mutum 15 da suka yi garkuwa da su, ko su fuskanci mummunan bala'i. Abin da ya ce kenan, wanda ba wani magana ba ne, har da zigi da munafunci irin na Yahudawa. Zuwan sakataren harkokin wajen Amurka ƙasar Isra'ila jiya, yake ce ma 'yan uwan wanda aka yi garkuwan da su cewa wai Hamas ba ta ƙoƙari wurin zaƙulo gawawwakin kaza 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 da sauransu dai, wanda shi kan shugaba Trump ɗin ko satin da ya gabata ya ce Hamas na ƙoƙari wurin dawo da gawawwakin, saboda wasu gawawwaki suna ƙarƙashin ɓuraguzan gini ne da yawansu, kuma dole sai an samu motoci manya-manya da za a yi digging a zaƙulo su a ƙasa, wanda har ƙasar Misira ma ta tura mutane masu bincike da zaƙulo gawawwaki a ƙarƙashin ƙasa, da ƙasar Turkiyya suna ƙoƙari wurin ciro wa'innan gawawwakin. To idan haka ne, menene na bada awa 48? In dai ba ana so a dawo a ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da yaƙi ba ne. Munafunci ne, ba wani abu ba ne, wanda wannan ɗabi'ansu ne. Kuma ko a jiya da cikin dare ƙasar Isra'ila ta kai hari yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An san wannan, ba wanda ya ce wani abu. Yanzu wani na fara magana za a ce a ai ƙungiyar Hamas ne ta fara kai hari ko wani abu. Duk mun san wannan, mun san tactics ɗin. Kuma shi shugaba Trump ɗin ya kai ziyara ƙasar Malaysia. A hanyar shi na zuwa Malaysia, sanda ya tsaya a Qatar, da ya tsaya a Qatar aka ƙara ma man jirgin mai, sannan ya kama hanya ya wuce Malaysia. To amma me yasa sanda ya je Qatar sannan zai yi wannan maganan? Sanda ya shiga jirgi zai tafi yake fira da 'yan jarida, kuma ya rubuta a Truth Social, a kafan yaɗa zumuntan shi, ya ƙi yin maganan ga hukumomin ƙasar Qatar. Wato za ka rasa gane wa'innan mutanen da munafuncinsu da tuggunsu da haɗe-haɗensu. Ba wani abu da zai ba mu ƙungiyar Hamas tsoro. Me ne ba su gani ba? Me ne ba su saba gani ba? Zancen banza ne, maganan banza ne daga mutanen banza irin su Trump. Allah ya kiyaye. Ku following, ku like, ku share, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Akwai wani sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Wato a yau ne 26 ga watan Oktoba ake sa ran za a saki sakamakon zaɓe na ƙasar Kamaru, wanda shugaba Paul Biya ake tunanin za a sanar ya ci zaɓen. Shi kuma jagoran 'yan adawa, wato Isa Bakari Ciroma, yake zargin an masa maguɗi. Wato a firan da shi jagoran 'yan adawa Isa Bakari Ciroma ya yi da kafan yaɗa labarai na BBC, ya yi zargin an tafka mummunan maguɗi, cewa kusan shi ya ci zaɓen da kusan kashi 60 da wani abu. Akwai yankunan da ko dai jam'iyyar Paul Biya ta ci zaɓe, ko kuma ya zamanto ta dai ci zaɓen amma da irin bai fi tazaran kashi 2 ko 3 ba a shekarun baya, wanda ya ce a wannan karan shi ya lashe zaɓuɓɓukan a wannan yankunan masu tarin rinjaye, banda kuma yankunan da ya fi ƙarfi, wanda mun ga yadda hukumomi suka ba da sanarwar janye network na intanet a yankuna da dama na ƙasar Kamaru bayan zanga-zanga da aka yi a birane masu dama na ƙasan, wanda ake tunanin hakan zai iya kawo tashin hankali da tsaiko. Kuma rahoton da ke zuwa mana ya tabbatar da cewa an jibge jami'an tsaro a yankuna da dama don ƙoƙarin hana tarzoma da tashin hankali. Kuma shi Isa Bakari Ciroma ya ce ba inda za shi, yana nan a nan garin shi, a gidan shi a zaune, kuma ya yi iƙirarin shi ya ci zaɓe, kuma ba wanda ya isa ya tilasta shi ya bar ƙasan shi ko ya bar garin shi.
Wanda wannan al'amarin al'amari ne mai girman gaske, kuma zai iya kawo matsaloli da dama a ƙasan. Ni abin da nake kallo a matsayinmu na masu sharhi shine ƙasashen Afirka a bari a riƙa yin zaɓe na adalci. Wanda ya ci zaɓe a bashi. In Isa Bakari Ciroma ya ci zaɓe, a bashi. Idan Paul Biya ne ya ci zaɓe, a bashi. Amma a ce dole sai an yi ƙarfa-ƙarfa ba daidai ba ne. Kuma su ma masu sa ido na ƙasashen duniya da dama da suka je wurin wannan zaɓen sun tabbatar da cewa Isa Bakari Ciroma shi ya ci zaɓe. Na ga masu sa ido wurin hukumomi aƙalla guda 11 wanda sun tabbatar da wannan al'amarin. Wanda kuma wasu ma da suke sharhi akan harkoki na ƙasashen duniya sun soki lamirin yanayin zaɓen ƙasan Kamaru da cewa ƙasar Kamaru da al'umman da za su yi zaɓen ana hasashen kamar ba su fi al'umma, ina jin hasashen kamar an ce miliyan ko 6 ne zuwa 8 nake tunani, wanda ba a ma samu haka ɗin ba. Amma dai duk al'umman ƙasar Kamaru yawanta ina tunanin ba ta fi al'umman jihar Legas ko jihar Kano na Najeriya ba, don ba za su wuce miliyan 20 zuwa miliyan 25 ba. To amma duk da haka a tarayyar Najeriya da take da kusan al'umma miliyan 230, a cikin awa 24 zuwa awa 40 ana samun sakamakon zaɓe gaba ɗaya na shugaban ƙasa. Amma a ce ƙasar Kamaru sai an yi sati 2 sannan a sanar da sakamakon zaɓe, kuma kotun tsarin mulki ke sanar da sakamakon zaɓe ba hukumar zaɓe kai tsaye ba. To akwai dai matsaloli. Kuma na ba ma ƙasar Kamaru, me yake da suna, wani dama don saboda su suna using parliamentary system of government ne ba presidential system of government ba. To saboda haka abubuwa da dama sai an duba su, amma dai mafi muhimmanci shine zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'umman ƙasar Kamaru. Ƙasar ku ce, ku riƙe ƙasar ku, ku zauna lafiya ba tashin hankali ko hargitsi, amma kuna da 'yanci ku ƙwaci 'yancin ku in an take shi. Kuna da 'yanci, amma ba ɓangaren yaƙe-yaƙe ko zubar da jini ko wani abu ba, don bai kawo alheri kwata-kwata. Kuma kusan banda Najeriya da ina jin Nijar, Kamaru ne ƙasa na uku da suke following ɗina a page ɗina. Ina muku fatan alkhairi, muna son ku, muna ƙaunan ku, 'yan Afirka, 'yan uwanmu da Hausawa da Fulani da sauran yarurruka duka. Allah ya muku jagora, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da ƙaruwan arziki a ƙasanku. Allah ya kaɓa fitina da tashin hankali, duk abin da zai kawo muku matsala Allah ya kaɓar da shi, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, a zauna lafiya, Allah ya mana jagora. Rayuwa mai cike da darasi. Wannan shine Rear Admiral Idi Abbas, wanda sabon shugaban rundunar sojan ruwa ta Najeriya. In kuka ji labarin shi, abin da ban tausayi da cikakken darasi ƙwarai da gaske. Wato wannan bawan Allah haifaffen jihar Plateau ne, a nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wanda an haife shi a nan, kuma ya fi so da iyayen shi da kusan kowa ma yana nan a Jos. Gaskiyar magana, lokacin da ya tashi yake nema shiga kwalejin horon soja ta Najeriya, wato Nigerian Defence Academy, NDA, da ke nan Kaduna, ya yi ƙoƙarin samun takaddan shaida na ƙaramar hukuma a nan Plateau, a nan Jos kenan, wanda a wancan lokacin hukumomin ƙaramar hukumar suka hana shi takarda. Ƙwarai da gaske suka hana shi. An yi, an yi, ba yanda ba a yi ba a bashi indigene certificate ko indigene certificate na wannan lokacin, dan da shi ne zai amfani, suka ƙi yadda su bashi takarda. Da ya ga haka, tunda iyayen shi asalinsu tsatsansu daga Kano ne, sai ya kamo hanya ya zo wurin dangi wanda suke a nan Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan jihar Kano, cikin birnin Kano, wanda a cikin kwana ɗaya suka mai jagora, aka je aka mai takarda, aka ba shi lafiya ƙalau, ya zo ya cika komai ya samu gaba ɗaya. Yau gashi shine shugaban rundunar sojan ruwa Ta Najeriya gaba ɗaya. Saboda ƙabilanci da addini, an ce shi Hausa Fulani ne, su ba asalin 'yan jihar Plateau ba ne, shi musulmi ne, kaza, maganganu dai yadda da ya zo marasa daɗi da sauransu. To yau gashi shine shugaban rundunar soja ta Najeriya, wanda jihar Plateau da yake so yake ƙauna da 'yan uwan shi da dangi da suke can ba ita ya amfani ba. Wato ya kamata mu canza ɗabi'anmu irin na 'yan Najeriya. Maganan ƙabilanci, mummunan ƙabilanci da batun addini irin wannan ya kamata ya fita a cikin al'amarinmu, gaskiyan magana. Yanzu muka ɗauki misali kamar General Christopher Musa, hafsan hafsoshin Najeriya da shugaba Tinubu ya sauke. Ai rayuwan shi da haihuwan shi da girman shi da komai a Sokoto yayi, amma shi ɗan asalin jihar Kaduna ne, kuma yana alfahari, yana faɗa duk inda ya je, ba wani ɓoye-ɓoye da sauransu. Kuma jihar Sokoto bata hana shi takarda ba, bai faɗi inda cewa gashi an musguna mai ko an mai wani abu da bai kamata ba a jihar Sokoto. Amma jihar Plateau da take arewacin Najeriya, tsakiyar Najeriya, irin wannan abin yana faruwa a tun dama fa kenan. Ku duba shekarun nan, tun shekaru nawa ana maganar sama da kusan shekara 30 kenan fa da suka wuce baya, wanda bai kamata ba. Yau shine shugaban rundunar sojojin Najeriya. Idan waɗanda suka hana shi takardar da jami'an suna nan yau, me za su ce? Kuma gajiyan shi da ya kamata jihar Plateau ta ci, yanzu jihar Kano ne za ta ci. Allah ya samu dace. Ku following, ku like, ku share, musamman page na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Na gode.